Hello friends, wannan hanya za ta baka damar goge account ɗin da ka buɗe shi da wanda baka son shi, wanda yanzu kake so kwata-kwata ya disappearing ba tare da kana kallon shi ba. Abin da za ka yi shine, idan ka shigo account ɗinka na TikTok kamar haka, za ka zo ka wannan wajen. Bayan ka hau shi, za ka shiga inda aka ce profile ɗin nan. Za ka zo nan sama, ga inda aka sa ɗigo uku nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Zai kawo ka wannan wajen, sai ka shiga nan inda aka ce setting and privacy. Idan ka shiga, za ka zo wannan wajen da aka ce account ɗin nan, gashi nan anan, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, zai kawo ka wannan wajen, ga inda aka ce deactivate or delete. Idan ka shiga a nan wajen, za ka iya deactivating ɗinsa. Idan ka yi deactivating, duk lokacin da kake so za ka iya active ɗinsa, ka dawo ka ci gaba da aiki da shi. Sannan kuma idan ka zo wannan delete account permanently ɗin nan na biyu, idan ka shiga shi kuma za ka goge shi ga baki ɗaya. Kana shiga, abin da zai buɗe maka a nan shine zai tambaye ka me yasa za ka goge shi. Za ka iya zuwa wannan wajen ka ce "I have multiple accounts", ina da account da yawa ne a ciki, shi yasa zan goge. Idan kana so direct kawai, in ka taɓa wannan wajen zai kawo ka, sai ka ce continue, gashi nan. In ka ce continue, zai kawo ka wani waje kamar haka. In ya kawo ka wannan wajen, za su tambaye ka ka zo wannan wajen ka sa ɗigo a wajen. Da ka danna continue, akwai abin da za su tambaye ka, shine menene? Su ce ma continue again. Sai ka zo, akwai gun da za su nuna maka inda za ka yi verifying. Idan ka zo nan, za su tura ma code ta email ɗinka. Kana saka code ɗin, direct zai nuna ma wannan wajen delete account ɗin, har abada ya goge, babu zancen kuma ka sake ganin sa. Idan wannan bidiyon ya muku daɗi, ku rubuta min yes a comment section, sannan ku rubuta tambayoyinku. Na gode.